Wato jama'a, yau zan yi kira ne akan iyaye mata da kuma iyaye maza, musamman masu yara ƙanana. A bisa yadda muke nuni akan abin da yake faruwa a arewa, da yadda ake so a ga an wargaza arewa, da yadda ake so a ga an haɗa rikicin ƙabilanci a arewa, da yadda aka ƙirƙiro mana 'yan ta'adda suna ta kashe mu, da yadda gwamnatin Najeriya ta yi ko in kula, ko kuma da ita ake haɗa baki domin a kashe arewa, shine kuma da wata hanya da ta fito sabo ta yadda za a yi a kashe 'yan arewa ko kuma a kashe al'umma arewa. Shine za mu yi kira ga matasa, ga kuma iyaye mata da kuma iyaye yara. Jama'a fa, duk da irin yunkurin gwamnatin Najeriya, duk irin kwangilar ta ɗauko ta kashe al'umma fa, kar ku manta fa, yanzu an fara bi ana jefar da biro, wanda biron nan za a gan shi kamar biro ne, amma kuma bom ne a jikinsa. A arewa ake wannan abun fa. Ko kuma a kira yaro a bashi yar bebi, sai ya je ya buɗe wannan yar bebin, kawai bom ya tashi da shi. Duka a arewa ake wannan abun. Ko kuma a kira shi a bashi wata jaka, sai ya je an buɗe wannan jakar kuma bom ya tashi a shi. Duka fa arewa ake yi. Idan muka fito muna gaya muku cewa kafin nan kan 2027 al'ummar arewa sai sun manta da a ina suke, ko kuma sai an ƙirƙiro masifin da za su ɗauke hankalinsu domin su ci mulki ko kuma domin su raba arewa, sai ku yi tunanin cewa kamar muna yin sheri ne ko kuma muna jawo ƴan uwanmu mugun sheri ne. A'a, mu mun riga mun san irin kwangilar da gwamnatin Najeriya ta ɗauko, ko mun riga mun san su waye suke leading ɗinsu, mun riga mun san tsarin da suka ɗauko musu, ba wai na wannan shekarar ba, har shekara mai zuwa, har wata shekara mai zuwa, in dai akan arewa ne, wallahi mun riga mun sani. Kuma dole ne abin da muka sani sai mun zo mun faɗa muku, ko da za ku ce mana mu muna da mugun nufi akan arewa, wallahi sai mun zo mun faɗa muku, saboda abin da muka sani ne. To yanzu dai gwamnati, ko kuma in ce 'yan ta'adda, ko kuma in ce gwamnatin Najeriya wadda take da sa hannun kashe 'yan arewa, an fara haɗa baki da su ana jefar da bom, wanda bom ɗin yara za su ɗauka a matsayin biro ne mai kyau, sai sun ɗauka sun buɗe wannan bom ɗin ya fashe. Yanzu dai ga wa'annan yaran kuna gani, a ƙasa suka tsinci wannan biron, suka je suka buɗe shi, bom ya tashi da su, ya kashe wasu kuma ya ji wasu ciwo. To a wannan damar muke kira da cewa nan gaba idan zaka aiki ɗanka, ko idan zaki aiki ‘yarki, ko kuma idan zaka yi aike, ko kuma kai a matsayinka na babba, kar ka yadda da a baka kyauta a cikin leda, ko kuma ka ga wani abu mai kyau ka ɗauka ka ce zaka buɗe, ko kuma ka yi wani abu, saboda sun ɗauko hanyar, ko da ba su haɗa mu faɗan ƙabilanci ba, to sun ɗauko hanyar da sai mun fita a cikin hankalinmu. Kun san dai wannan bam ɗin ba za mu ce wai 'yan ta'adda ba ne ko kuma 'yan Boko Haram ne suke amfani da shi domin kashe al'umma, baka isa ba. Mun tabbatar da cewa shigo da su aka yi domin a rage arewa, ko kuma domin a fito mana cikin masifu, ko kuma domin idan muna cikin kan wannan masifar a fito mana da wannan masifar, duka shine. To yanzu dai gashi nan sun fara amfani da bama-bamai masu kiran biro, da bama-bamai wanda suke sawa a jaka, da bama-bamai wanda suke sa a yar bebi, kuma duka a arewa fa. Kuma wannan abun wai muna ikirarin cewa mu 'yan arewa ne, kuma muna da manya a arewa, ko kuma muna da wata gwamnati wadda take kare lafiyar mu. Wallahi ba za ka tabbatar da Najeriya gwamnati ita take kisa ba, gwamnati ita take kashe talakawa ba, gwamnati ita ce wannan masifar ba, gwamnati ita ce 'yar ta'adda, kuma ita ce 'yar Boko Haram ba. Wallahi sai ka bar Najeriya ka je ka ga inda ake gwamnati, sannan za ka faɗi wannan maganar. To yanzu dai gashi nan an fara zubar da bama-bamai, wanda yaro daga ya buɗe sai dai bom ɗin nan ya tashi da shi kuma ya ji masa ciwo. Wannan abun kaga ya zo mana daidai da irin abin da ya faru a Lebanon lokacin da ƙasar Yahudu ta yi amfani da harin feja, ta yi amfani da waya. To wannan tamkar shi ne. Shi yasa muke gaya muku, wayanda suke tsara wa gwamnati, shugabannin Najeriya mulki fa Yahudawa ne da kuma Turawa. Kuma su ba su da babban buri illa iyaka duk inda aka ce an riƙe musulunci, ko kuma waje ne wanda suka tabbatar da cewa musulunci yana tasiri a gun, to sai sun yi ƙoƙari sun rage wannan ƙarfin addinin musulunci. In abin bai yiwu ba, to za su yi ƙoƙari su bullo muku rikici, ku yi ta kashe junanku, ko kuma su yi ƙoƙari idan sun ga abu a wannan bai yiwu ba, su yi ƙoƙari dai ta kowane masifa su sa ku cikin masifar da za ku ɗauke hankalinku kuma manta inda kuke. Na farko, ku kanku ku ji musuluncin ya tsane ku. Na biyu, wanda suke so su shiga musuluncin an sa musu tsanan musuluncin, kuma wallahi ba haka ba ne, wannan duk tsarin su ne. Wannan irin abin shine yake faruwa a Sudan, shi yake faruwa a Somalia, shi yake faruwa a duk ƙasar da kake tunanin cewa sun riƙe addinin musulunci da gaskiya, to duk shine. To kuma uwa uba ga irin alkhairin da yake cikin arewanmu, ba za ma a bari mu sansa ba, barantana ma mu ci amfaninsa. Ba za a bari ma mu yi karatu ba, barantana ma mu kare yankinmu, mu kare ƙasarmu, ba za a bari ba. Kuma wallahi ba kowa bace illa iyaka gwamnatin Najeriya, kuma da sa hannun manyan arewa. Shi yasa a koda yaushe muke gaya muku ba mu da manya. Yanzu da muna da manya, babu yanda za a zo a dinga jefar da bom yara suna ɗauka, a ce manyan ba su ce dan me ya faru ba.
Me yasa aka yi? Dole sai an fito wanda suka yi wannan abun, kuma wallahi sai an fito da shi. Kaga rashin manya, shi yasa manya abubuwan namu suka zama babu tsari. Ta koda yaushe ƙoƙarin ganin a gama da mu ake, ƙoƙarin a ƙirƙiro mana masifa ake, ƙoƙarin a ga an haɗa mu husuma a cikin Najeriya ne. Sai dai mu addu'a, sai dai mu addu'a. Shi yasa nake kira ga matasa, ga iyaye mata, ga iyaye yara, kar ɗanka ya fita a ɗauki wani abu a basa ya shigo maka gida da shi, ko a bashi biro, ko a bashi wani abin sha, ko a bashi wani abin wasan yara. Wallahi yanzu lungu lungu in dai a arewa ne haka ake yawo da shi. Saboda haka ku yi hankali, ku tabbatar da cewa kuma ku yi ta addu'a Allah ya ruguza wa'annan munafukan arewan da wannan gwamnatin da ta ɗauko kashe 'yan arewa, da ta ɗauko sa 'yan arewa cikin masifa, ko ana so ko ba a so, domin biyan buƙatunsu.
Yanzu ina ma a ce 'yan gwagwarmayar ƙasar Najeriya, musamman mutanen Arewa, 'yan uwana, za su ɗauki wannan shawara tawa. A matsayina na ɗan ƙasar Nijar kuma masoyinsu kuma ɗan gwagwarmaya musulmi. Ya ku mutanen arewacin Najeriya, musamman matasa, musamman 'yan gwagwarmaya. Gaba ɗaya an yaudare ku, an ɗauke hankalinku, yanzu kuna nan kuna cin junanku, aƙida, biɗa, takalmin annabi. Gaba ɗaya kun mance da kisan da ake muku da garkuwar da ake yi da 'yan uwanku. Yanzu mutum nawa da yake da miliyan naira miliyan 10, yanzu ya koma bai da 500,000, saboda an yi garkuwa da ɗansa ko ɗan uwansa, an nemi kuɗi, an talauta shi wurin belin ɗan uwan shi. Ba ku damu da wannan ba, sai dai malamai su hau kan mambari, wanne ya ce kaza, wanne ya ce kaza. Tsakaninku musulmai, ku fara dunkule kanku wuri guda, ku zama uwa guda, uba guda, ku yaƙi Turawa azzalumai. Yau yanda ƙasarmu ta tsaya, ƙasar Nijar, a matsayina na ɗan gwagwarmaya Abba Khalid, yau babu wani mutum da zai zo ya sa mana wani abu a cikin kai wanda za mu ci junanmu. Abu na farko shine haɗin kai. Ya ku mutanen Najeriya, arewacin Najeriya, ba za ku farka ba? An ɗauke ku kan daga abin da yake da very very important, an kai ku an jefa ku kan wani abu, yaƙin juna da kafirta juna a tsakaninku. Yanzu me amfanin wannan kafircin da kafirta wane da kafirta wane, kai kaza ne, ni kaza ne? Gaba ɗaya kisan da ake ma 'yan uwanku na arewacin Najeriya, mutane masu daraja da malamai da kiristoci da mutane da masu kuɗi masu daraja, wanda ake kawar da su, wanda ake talautar da su, duk ba ku gane wannan sharrin Turawa, azzaluman Turawan yamma, tare da haɗin kai wasu bara gurbi cikin ku ba. Duk matasan Najeriya ba ku gane wannan ba, arewacin Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Ha? Wai rayuwa ba sai kana da rayuwa ba za ka yi ibada. Da ibada da rayuwa, wanne ne ke kan gaba? Mutuwarka da ibada, wanne ne ke kan gaba? Ku fara ceto ‘'yan uwanku. Ku fara ceto rayuwar ‘yan uwanku. Yanzu wannan abun da kuke, waƙan nan ta Idris Jaga-Jaga, wallahi tafi abun nan da kuke mai muhimmanci. Wani zai ce me? Ai shi waƙa ce yi, amma ya isar da saƙo wanda shugaban ƙasa ya ji shi, kuma wala Allah za a samu canji dalilin wannan waƙar. Kun ga ai har sun ɗauki mataki akan waƙar. Wala Allah zai ji wannan tsoron wannan waƙar ya kawo muku canji. Amma gaba ɗaya mutanen arewacin Najeriya ba ku fahimci wannan ba. Ni wallahi a matsayina na ɗan ƙasar Nijar ina son ku. Inni ahabbukum fillah. Musulmanku da kiristocinku, ku fara dunkulewa wuri guda, ku zama uwa guda, uba guda, za ku sha mamaki.